Ta waya ta 'yan Zamfara da kuma mataimakinsa, za a ce PRO2 ko? Muna muku barka da zuwa kuma muna taya ku murna bisa ga wannan nasara da Allah ya ba ku.
Alhamdulillah.
To, wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga wannan gagarumar nasara da ka samu? Gashi ba kai kaɗai ba ɗan takara ba, amma ƙarshe mutane sun ga cancantar ka na wannan jagorancin wannan ƙungiya.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko dai ina ma Allah godiya, subhanahu wata'ala godiya da wannan matsayi da ya bani, na ba ni ɗaya na fito ba, kuma aka zo aka yi zaɓe 14 local government, kuma Allah ya zaɓe ni a matsayin state PRO1. Don haka ni a yau ban san irin farin cikin da zan kwana da shi ba. Ina godiya ga Allah, kuma ina godiya ga al'ummar local government 14 da suka tattaru wuri guda suka zaɓe ni a matsayin wannan shugabanci da zan yi. Ubangiji Allah ka taya mu riko, kuma Allah ka ba mu damar yi musu adalci.
Kasance shi
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka yi magana, ni dai insha Allah a matsayin wannan matsayi da Allah ya bani, wayata a buɗe take, ko ƙarfe 3 na dare ka kirawo ni za ka iya samu na, kuma zan iya ma bayanin abun da ake ciki insha Allah. Sannan duk wani abu da na shigo na alheri ko aka san haka nan, za mu yi ƙoƙari mu biɗe 'yan jarida, ko sun biɗe mu ma ko ba su biɗe mu ba, mu za mu biɗe su mu gaya musu don su gaya ma al'umma saƙon da muke so mu isar. Insha Allah wannan za mu da ni da abokin aiki na za mu haɗa kafaɗa da kafaɗa, in ba ni nan shi yana nan. Insha Allah babu wata damuwa da za a samu cewa.
Mu dan ba shi ma PRO2 ya dan sai wani abu.
To, ba matsala.
Wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga wannan rana da kuma jawabin godiya ga al'ummar da suka zaɓe?
So alhamdulillah, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. So ina farin ciki kuma ina murna ga ina gode ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci na an yi gudanar da wannan zaɓe, kuma ya gudana cikin aminci, har Allah ya sa na yi nasara a matsayina na PRO2, wato jami'in hulɗa da jama'a. So ina farin ciki, ina ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da kuma al'ummar da suka yi tsaye iya ƙoƙarinsu suka ga cewa sun mun yi nasara a wannan zaɓe, don ganin cewa za mu yi gudanar da mulki yadda ya kamata cikin aminci da kuma adalci. So muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, duk da wannan shine ya kasance na farko gare ni. So insha Allahu ina ƙara ba 'yan uwanmu da masoyanmu da kuma waɗanda muke shirin za mu yi aiki tare da su cewa insha Allahu za mu yi aiki kamar yadda suka buƙata cikin ikon Ubangiji kuma da yadda shari'a ta tanada. In Allah ya yarda ba wata matsala, in Allah ya yarda. Da fatan Ubangiji Allah ya samu dace, kuma Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka kasuwancin mu na sai da waya da kuma kayayyakin da suka shafi sai da waya. Shugabanninmu da sauran uwa muna musu fatan alkhairi, Allah ya hutar da gajiya, kuma Allah ya samu dace, ya ƙara ɗaukaka mu, ya ɗaukaka kasuwancin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nafi'u Abubakar, wanda aka fi sani da ɗan gidan Hajiya, duk da daga farko ya kamata in faɗa. Assalamu alaikum.